Jiya da mu samu mun yi ba ko? Inda Allah yake cewa wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Tabbas wannan sura tana jan hankali sosai wajen gyara zamantakewa al'umma, wanda da za mu ɗabbaka mu aiwatar da mafi yawan abin da sura take magana a kai, to za mu samu zaman lafiya da ci gaba mai dorewa a cikin al'umma. Domin babu abin da yake kawo zaman ci dorewa al'umma da jin daɗin ta irin zaman lafiya. Zaman lafiya na daga jiko ne babba. To za ga duk abin da ke kira a kai abubuwa ne da in an bi su za a samu zaman lafiya. Kaga a farko an yi magana akan girmama na gaba. Inda akwai girmama na gaba, to za a samu zaman lafiya. Aka zo aka yi magana akan ladabi. Sannan aka zo aka yi magana in mutum ya kamata a in labari ya zo maka, ka nemi bayanin gaskiyar labari. Kada ana ba ka labarin wani ya ma kaza, kawai ka ɗauki kuma hukunci. A'a, ka bibiya, kai ma ba haka ba ne. In kuma haka ne, mewa ba yadda aka gaya maka ba. Kaga wannan duk ana musu za a samu da yawa, za a samu sauƙin al'amura a cikin al'umma. To a wannan aya kuma abin da take mana nuni a kai, tana nuni idan rikicin ya faru. An shi Allah ce wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu. Wa in ta'ifatani, idan wasu jama'a daga cikin mu'minai iqtatalu suka yi yaƙi a tsakaninsu. An ce yaƙi, an ma'ana dai suke wata husuma tsakaninsu, ba wai sai ya kai duke-duke ba. In dai an samu rashin fahimtar juna, an samu faɗa a tsakanin wasu jama'a daga cikin muminai, ga jama'a ga jama'a, to ku sauran muminai me ya kamata ku yi? Ku zama 'yan kallo ko ku zama masu rura wutar faɗa? Allah ya ce a'a, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu, ma'ana ku yi sulhu tsakaninsu. Abin da ya kamata kenan. Kaga idan mutane suna haka kuwa, ai za a samu ƙarancin husuma a cikin al'umma. Kuma wannan haka ake nema a dukkanin wata tabaka ta al'umma. Idan a cikin dangi ne aka samu yan wasu sun yi rigima da wasu, abin da ya kamata kenan a zo a daidaita tsakaninsu. A'a, idan daga wani dangi ne da wani dangi, a zo a daidaita tsakaninsu. Wasu ƙabila ce da wata ƙabila, a samu daidaito tsakaninsu. Wata unguwa ce da wata unguwa, wani gari ne daga wani gari, wasu jama'a ne, duk dai aka samu wasu jama'a da wasu jama'a, to sulhu ake. Kuma yadda ake sulhu nan shine ma'ana, shine akwai yadda ake bibiya, shine za a shiga tsakani. In an shiga tsakani, sai kuma a tattauna a ga ina ne mafarin wannan matsala. To sannan kuma ina ne hanyar da ake ganin za a ɗinke wannan matsala. Wanda masu hankali, masu tunani, masu basira sun san duk yadda za a yi in baraka ta tashi, wannan baraka ga yadda za a toshe ta, wannan baraka ga yadda za a toshe ta. Don ana yin wannan da yawa za a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Babban abin da yake damun a cikin al'umma shine ko da an sami irin wannan, wasu na shiga tsakani, to kowa sai ya dinga neman ya biya buƙatarsa a cikin wannan rikicin. Mafi yawa, abu na farko, in an sami irin wannan tsakanin al'umma, ba a samun wasu masu mutunci, masu daraja, masu girma, masu sanin ya kamata, wanda za su shiga tsakanin al'umma. Hakan ya yi ƙaranci a cikin al'umma. Sannan abu na biyu, wasu kuma suna shiga ɗin, amma kowa in aka tashi shiga, maimakon a ajiye son zuciya, a bibi menene matsala, menene daidai, a'a, kowa in ya shiga sai ya shiga da biyan buƙatarsa. To wannan gida da aka samu ɓaraka, to mutum ya shiga, a'a, bari na shiga na biya buƙata ta, abin da yake gani shine maslaha ta. To wannan cin amana ne. Kuma mutum ya yi, Allah ba zai bari. Duk lokacin da kai haka, ka ci amana. Ka san ga yadda ya kamata a yi sulhu, amma sai kai sulhu ba haka ba, Dan kana ganin yin haka shine biyan buƙatar ka. To Allah ce fa aslihu, kuma wannan umarni fa aslihu umarni ne na wajibci. Ma'ana idan kuka sun yi din amma ba ku shiga ba, alhalin sai dai in mutum ba zai iya ba. To idan dukkanin abin da Allah ya umarni ba za ka iya ba, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To Allah ya ce fa in, to Allah ya ce lokacin da kuka shiga za ku sulhu ɗin nan, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗayan wayannan jama'u ta ƙetare iyaka, ta yi ta'addanci ala al-ukhra akan ɗaya. Me ne ta'addanci? Ta ƙi karɓar sulhu, ta ƙi karɓar ma a tattauna. Kawai tana ganin cewa kamar ita in aka yi rigima ne ita ce take da rinjaye. Tana ganin cewa ita ba za ta, sai an biya mata abin da take so. Ko kuma kana ganin a'a, hai, ga fa abin da ya kamata, ta kiya. To ya za ku yi? Sai ku jira ido? Allah ya ce a'a, faqatilul lati tabi. To ku sauran mu'mini duk sai ku haɗu, sai ku yaƙi wanda ta ƙetare iyakan nan. Sai a yaƙe ta. A haɗu a ce wannan ba daidai ba ne ba. Domin wanda ta ƙi yarda da sulhun nan tana nema ne ta ta'addanci, tana nema ne ta rusa al'umma. Allah ce a'a, to ba haka za ku ba, ko sai ku haɗu gabaki ɗaya sai ku yaƙi wanda ta ci ta ƙi ɗin. Ku yaƙe ta, in ji Allah. Wani zai ce a to in an yaƙe ta kuma to ai an daɗa rura fitina. A'a, wannan shi ne ake cewa irtikabu akhaffu dararaini. Ma'ana idan abubuwa marasa kyau suka afku, to menene mafi sauƙi? Sai a aiwatar da wannan don a kiyaye babba. In aka afka mata, hakan shi yafi. In ko ba haka ba, idan aka batta ta farma ƴan uwarta ta ƙi yarda da sulhu, to kowa ya san ƙarshen fitina, ya san farkon fitina, amma bai san ƙarshen ta ba. Ita fitina kamar gobara take. Shi kansa wanda ya cinna ta ba zai iya mata iyaka ba. Wanda ya cinna ta bai san iyakarta ba. Ba mamaki za ta cinye duk da wanda yake da ruwansa da wanda ba ruwansa. Ba mamaki ta jiyo ma ta cinye wanda ya kunna ta, wuta kenan. To haka fitina take. Idan aka ce za a bari ba a yi ba, to fitina na haka za ta dawwama. Za ka ji tarihi fitina an yi ta, an yi shekara 100, an yi shekara 200, akwai fitina ma ta kai shekara 500 ana kashe mutane. Kuma asali ya faru ne akan kwai irin kwantan tabara haka. Kwai irin tantabara, wannan ya shiga dabbobinsa izo ita taka kwai kwaye, wannan ya ce bai yadda ba, aka yi rigima, wannan ya kashe wannan, kabila wannan suka kashe wannan kabila, aka dinga yi sai da aka yi shekara wajen 500 a tarihin jahiliyyar Larabawa. Aka kashe dubbannin mutane akan kwantan tabara. Saboda lokacin da rigima ta faru ba a shiga mai ba, ba wanda shiga tsakani. Shekara 500 tsakanin ƙabilu ana kashe juna, a kashe manya, a kashe mata, a kashe ƙananan yara. Fitina kenan mata. To sai a yi sauri a kashe wannan fitina. Ina dace wannan shi ne abin da. Sannan abu na biyu, fitina tana faruwa tsakanin wasu ƙabila da wasu ƙabila. In aka bari sai wannan ƙabila ta shigo, sai waccan ma ta shigo, sai waccan ma ta shigo. Yanda za a zo ba ƙabilu su yawa, ku kanku wa'anda ba kwa ciki ba za ku iya shiga tsakani ba, domin abin ya girmama. Bisa galibi to irin wannan in ya faru sai a sauri a kashe fitina. Sai a yi sauri a kashe fitina. In ko aka yi, to gwanda a haɗa a murƙushe wadda ta ƙi yarda ɗin. Shine fa in bagat ihdahum fa qatilul lati tabghi, sai ku yaƙi wadda ta ƙi yarda ɗin, wadda ta ƙetare iyaka. An yaƙe ta, shikenan sai an ga bayanta? A'a, ba sai an ga bayanta ba. Hatta tafi'a ila amrillah. Har sai ta koma zuwa al'amarin Allah. Me al'amarin Allah? Shine abin da kuka yi hukunci kuna ganin shine abin da Allah yake so, shine zaman lafiya. To sai ta koma zuwa wannan sulhu. To tana cewa ta koma, shikenan. Sai a gama. Daman ba a yi ba ne ba dan a ci mutunci, daman shi dan a ci mutuncinta, ko dan a azabtar da ita, ko dan a yi maganinta, tunda ta yi a'a, Dama an yaƙe ta ne don ta dawo, to ta dawo ɗin, ta ce a zo a yi zaman lafiya, to sai a yafe mata hatta tafiya ila amrillah. Allah ya ce fa in fa'at, idan ta dawo zuwa al'amarin Allah, to fa aslihu bainahum, to shikenan sai a yi sulhu. Dan abin da ake so a ja hankali, wani lokacin za a zo a ce za a yi sulhu, sai wani wasu a ciki ce ba su yadda ba. To a sanda kuma ake yaƙar wadda ba ta yadda ɗin ba, ita ce to dakata, na yadda zan yi sulhu. To ba za a ce a ina da ba ta wuce ku, ai sai mun ƙara shi, sai jikinku ya gaya mu. Allah ce ba ka za a yi ba. Shi Allah ya ce fa in fa'at, in ta dawo ta ce ta yarda a yi sulhu, to fa aslihu bayan, to ku zo sai a yi sulhu. Kuma an zo sulhun ko kada ce to ai daman ke tunda daman ke ce da ke iya dago, to sai a ce za a bata zunubi mafi yawa. A ko da wadda ta ce da ta iya daɗin daga baya ta yadda ɗin, to ba za a zo a ce za a fifita wanda da ta miƙa wuya ba, a ce wadda ta yi gaddama nan sai an maganin ta. Allah ce ba haka za a yi. Fa in fa'at, in ta dawo ta ce a to na dawo, to fa aslihu bainahuma bil adl, to ku yi sulhu tsakanin su da daidaito. Adalci a nan da ake nufi daidaito, ma'ana kamar ma ita wannan da bata ce ta ƙi ba, sai a yi da daidaito. Wa aqsitu, Allah ya ce ku yi adalci, ku yi adalci a tsakaninsu. Inna Allah yuhibbul muqsitin, hakika Allah yana son masu adalci. Eh, ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. Ma'ana ku kanku masu yin sulhu, an ba ku yi adalci ba, to Ubangiji ba zai baku ba. Ku yi haɗa su tsakanin ku zo ku yi sulhu, amma ku kun san ba ku yi adalci ba, kun yi zalunci. To Allah ce Allah yana tare da wannan. Bisa Allah ce dan ya kwadaitar, ya ce yana son masu adalci. Ma'ana in kuka yi adalci ku mutane, to Allah ya sani ko zai so ku. Amma in kuka yi saɓanin adalci, to za ku yi saɓanin abin da Allah ya faɗa, Allah ba zai so ku ba. Allah ta'ala sai ya ƙara jinjinawa akan wannan. An ce wannan aya ta sauka tsakanin Ausu da Khazraj lokacin da suka yi tashi za su faɗa a tsakaninsu. Ruwaya tana cewa a kamar inda ya zo a ina son Bukhari ne ya rawaito daga Anas ibn Malik. Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito daga Anas ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi. An ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je gurin Abdullahi ibn Ubay, ɗaya daga cikin mutanen Madina wanda yake shine shugaban munafukai. To an tafi, manzon Allah da ya je gunsa akan wata tattaunawa da za su. Manzon Allah ya tafi gurinsa. To da ya tafi, ya tafi da wasu jama'a daga cikin muminai wanda suka rufa manzon Allah baya. To lokacin da manzon Allah ya zo, sai shi wannan munafiki sai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ɗan yi baya da jakinka. Annabi ya hau akan jaki ya zo. Ya ce ka ɗan yi baya da jakinka domin warin jakinka yana damuna. Yana so ya faɗa wa annabi abu daɗi. Ka yi ɗan baya da jakinka domin warin jakinka yana damuna. So mutum daga cikin mutanen Madina yake cewa, wallahi jakin manzon Allah shine ya fi ƙanshi gare ka, wannan jakin ya fi ka ƙanshi. Wanda sai kasa haƙuri ko? Yace wannan jakin ya fi ka ƙanshi. To daga cikin mutanen Abdullahi, shi wannan munafiki, shi ma sai ya fushi ga wannan bawan Allah. Saboda haka shi ma sai ya faɗa wa wannan mutumin na Madina baƙan magana. To su kuma wayannan su ma sai suka kuma mayarwa da wancan. Tunda wayanda annabi ya zo da su, su ma da mutane. To haka shi kenan sai rigima. Aka fara ɗaukan takalma da abin dabino. Aka fara rikici a tsakani. To sai wannan aya ta sauka, wa in ta'ifatani minal mu'minin. Domin abin da ya faru, abin gashi kaga asali mutumin na farko gaskiya yayi, ta ya za a yi a taɓa ma'aikin Allah ya Amma ƙarshe abin sai ya koma ne, sai kuma ƙabilanci. Tunda shi Abdullahi ibn Ubay bin Salul shi ne kamar wato a shugaban mutanen abin Hazaraj, shi ne shugaban mutanen Hazaraj. Abin haka abin da sai kuma yake so ya motsa abin tsakanin Ausu da Hazaraju. Daman kafin zuwan musulunci suna ya kayyade juna. To shi wannan wanda yake yi magana nan ashe dan Ausu ne, shi kuma da ɗan Hazaraju ne. Kaga tare cewa ɗan Ausu ne shi ke kan gaskiya, domin ya mai da martani ne akan janibin manzon Allah. To shi ɗan Hazaraju ɗin nan kuma da sai ya mayar, to sai wannan sai amsa masa, sai kuma abin yake ma ya zama abu na ƙabilanci. To sai wannan aya ta sauka cewa to a zo a zauna, a zo a yi abu me kadin abu, a yi sulhu akan wannan. Allah ta'ala a nan sai ƙara ƙarfafa wannan sulhu, ce innamal mu'minuna ikhwa, cewa dai mu'minai ɗan uwan juna ne. Akwai ɗan uwantaka da ta haɗa tsakanin mu'minai. In an ce mutum ɗan uwa, ma'ana wani abu a haɗe ake, wani abu ya haɗa. To tunda imani ya haɗa su, to kada a bari wani abu kuma ya zo ya raba su. Saboda haka ce fa aslihu baina akhawaykum, ma'ana saboda haka sai ku yi sulhu tsakanin ɗan uwa, akhawaykum, tsakanin ɗan uwanku. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum turhamuna, domin ku samu jin kan Ubangiji Allah ya ji kan mu. To sai kuma aya ta gaba ita ma sai ta kira kan wani al'amari daga cikin al'amuran da suke kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yaskhar qaumun, da suka fi su alheri ko a wajen Allah. To ka gani, to mutumin da ya fi ka alheri, wani izini za ka yi masa? Sannan kuma mutumin da yake ina ba mamaki ina da wani matsayi a wajen Allah, in kuka taɓa shi ko ka taɓa su, Allah ba zai bari ba. Saboda haka rayuwar take. Mutane su ɗauki wannan ƙa'ida, ko ya ka ga mutum, a yi ƙoƙari kada ka ƙaddara kai ka fi wannan mutum. Mumini kaka yi haka, kaka taɓa yin haka. Ka dinga jin kai wani ne, ka dinga ka ga wasu mutane ka wulaƙanta su, kana ganin kamar ka fi su. A'a, abun kamar da ake cewa abun gaibu ne. Akwai wani yana nan za a gan shi ba kowan kowa ba, amma Allah yana son sa, kuma duk wanda ya taɓa shi Allah baya bari. Kai kuma kasance baka sani ba, ka je ka taɓa shi kuma al'amuran ka duk su ta lalacewa. Ka taɓa bawan Allah. Tunda ai ya zo a cikin hadisi wannan manzo Allah yake cewa a ruba ash'asa a gabara ko law aqsama ala Allah la abarrahu. To da yawa za a ga wani mutane a firgice ko magan shi wato haka a yamutse, gashi na malam ya yi ƙura wani iri, kai da gani saboda yau ta dame shi. Amma irin wayannan mutane gashi, amma da zai rantsuwa ga Allah, Allah sai ya kuɓutar da shi. Ma'ana duk abin da ya nema Allah Allah zai masa. Kai baka sani ba. Law aqsama ala Allah la abarra. To kuma irin wannan baka san su, ba san shi ba. Akwai su wani yana nan ya ce Ubangiji, ina roƙon Ubangiji, in ya ce za a yi ruwa, to sai a yi ruwan wallahi. Akwai su a cikin al'umma, Allah yana yin su jika jika, babu wanda ya san su. Ana cewa a cikin sabon manzon Allah akwai wanda suka gano ina da wannan da na mace sunansa. In sabai suna aka yaƙi, aka yaƙi, maza masu na Umar ta ce dan Allah ka ce wannan yaƙin mu za mu nasara. Eh, dan Allah ka faɗa. To an sa'a ya faɗa ko to shikenan an gama. A gama da za mu sami irin wannan. Wallahi za mu sami irin wannan. Ce dan Allah ka ce Ubangiji duk wani dole su ne matsalar Najeriya, Allah ya kashe su. Kowa ya huta. A wani musiba, kowa ya Su ma sani ba, kuma shi ya fi yawa, kamar karama ce. Wani yana da ita ma bai san yana da ita ba, wasu kuma 'yan kaɗan suna da ita, sun san suna da ita. To kuma duk wanda dama yake da irin wannan kuma za ka samu ya fi kowa tawazu a wajen Allah. Tunda ana cewa bayan Allah, in wanda Allah yake ba su irin wannan, suna ɓoye baiwa da Allah ya yi musu, kamar yadda mace ke ɓoye al'adarta in tana jini ba ta son kowa ya gani, tana ganin jinin za ta rufe. To har bayan Allah ma suna da irin wannan, suna da irin wannan. An ba da kissa da Abu Amr al-Basri, Abu Amr al-Basri mai kira. Wata rana sun yi tafiya da wasu wani mutum, suka nemi ruwa sama da ƙasa, ba a samu ruwa ba, ba ruwan da za su sha, ba wanda za a ibada. Sai ce da mutumin da Allah ɗan tsaya nan, bari in dawo, bari in je ko in zo ma. Kawai sai Abu Amr sai da ya bari mutumin baya kallon sa, ya aka yi kawai sai ga da ruwa cikin sahara. Shi kuma mutumin kawai yana tafi da ya ga bai zo ba, kawai sai ya biyo shi. Ina zuwa kawai sai ya gan shi ina ɗebo ruwa, ruwa ina fitowa. Sai ya gan shi, Abu Amr, sai biyo ni kai. Yace na haɗa ka da Allah da ya halicce ka. Allah abin da kai na ka faɗa kowa. Abin da ya gani na karama, ya ce dan Allah kada ka faɗa kowa. Kaga an kai ne suka ce na fara yan ungo. Ya ce dan Allah na haɗa ka da Allah kaka faɗa wa kowa. Ya ce shi ma da ya tashi bai faɗa ba sai bayan ya mutu. Ya ce wallahi kun ji Abu Amr, kun san abu da ke tafiya tare, to ga abin da ya sami garin. Ya ce wallahi ruwa ya dinga fitowa. Ya ce tsaya ba ka so a gani. To ga saboda bayan Allah kenan. To gidan Abu Amr sai a yi ɗamara. Gidan Abu Amr sai a yi ɗamara. Me ka mana wannan karatu? Abin da ya kawo mana shine kada wani ya wulaƙanta wani. Kakka wulaƙanta wani. Shine Allah ce asa ya kusanta, mai yiwuwa wanda ka wulaƙanta ɗin nan ya fi ka, wanda ka aibata ɗin nan, ka tozarta ɗin nan, kai wa abin nan ya fi ka. To ko a nan aka tsaya ya haɗa da maza da mata, saboda a gane wannan matsalar. Kada shi wala nisa'u, dama an fi samun wannan a wajen su, a wajen mata ba. Mace in Allah ya ba ta ɗaukaka ta wulaƙanta ƴan uwarta, mata sun fi yin wannan akan maza. Duk wanda ya san zamantakewa ya san wannan. Wala nisa'un, haka nan kada wasu mata, haka nan wasu mata kada su yi izgili min nisa'in ga wasu mata, kada su yi musu izgili. Asa mai yiwuwa ya kusanta an yakunna khairan min hunna, ya kasance wanda ake wa lalatar, ake aibatawa, ake wa izgilin nan sun fi waɗanda suka fi su izgili alheri. Allah to wannan shine doka ta farko. To kaga a cikin al'umma idan wasu ba su wasu izgili, ba za a samu zaman lafiya ba. Wala talmizu anfusakum, kada ku dinga aibata juna, kada ku dinga aibata juna. Wannan ya aibata wannan, wannan ya aibata wannan, wannan ya wannan sharrin, wannan ya wannan sharrin. Allah ce ko ku yi haka. Wannan wai ba dokoki ba ne ba, waye ke faɗa wannan dokokin? Mahalicin mu ne. Yace kada mu wani a zamantakewa mu, kada mu dinga aibata juna. Wala tanabazu bil alqab, kada shashin ku ya dinga kiran shashi da munanan laƙabai. Wani ya dinga kiran wasu da laƙabai da suke munana. Kaku wannan ji Allah. Allah ya ce bi'isa lismul fusuqu ba'da al-iman. Allah wadaran wato suna na fasikanci, ma'ana suna wanda yake ya fita daga cikin biyayya ga Allah, ba'da al-iman, bayan imani. Bayan imani a dinga kiran suna na fasikanci. Allah ya ce wani abin tir, wani abin ya munana. Allah ya ce wa man lam yatub, wanda yake bai tuba ba daga cikin wa'annan abubuwa. Nan me ake nufi? Ma'ana duk wanda ya san yana yin ɗaya daga cikin waɗannan al'amura da aka hana yi, to lalle tuba ga Allah. Amma wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalimai wanda Da kansu a cikin gaskiyar Allah. To bayan wannan sai kuma jan hankali. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Lokaci ya yi.